Assalamu alaikum warahmatullah. Yan uwa, barkamu da sake saduwa a sabon bidiyo. Bidiyon na yau shine yadda zaka gano wanda ya yi maka hacking ɗin Facebook ɗinka ko kuma wanda yake hawa Facebook ɗinka ba tare da kai ka sani ba. Kuma insha Allah bidiyon zai matuƙar girgiza ka, zai baka mamaki abin zaka ce, "Eh, ashe akwai wanda yake hawa Facebook ɗinka kai baka sani ba." Kuma dalilin hakan ne za ka ga ana yawan ƙwacewa mutane account ɗinsu na Facebook saboda wannan matsalar ne kaɗai. So amma kafin mu tafi cikin bidiyon, dan uwa, muna tunatar da kai, idan har baka yi mana subscribe ba, ka taimaka kai mana subscribe, sannan ka taba alamar ƙararrawa, sai ka zaɓi all. Hakan shi zai baka damar da zarar mun saki bidiyo YouTube su sanar da kai. Ok, dan uwa, kai tsaye za mu tafi cikin application ɗinmu na Facebook. Bayan ka shigo cikin application ɗinka na Facebook kai tsaye, so a gefen wayarka sama za ka ga wasu layuka guda uku, ga su. So bayan ka taba su, kai tsaye za ka jawo zuwa sama, ka zo daidai gurin da aka rubuta setting. Bayan ka taba shi kamar haka, so sai ka lalubo gurin da aka rubuta password and security. Ban san dai abin da aka rubuta a wayarka ba, ko kuma security and password ne, so ya dai danganta. So kawai sai ka taba gurin da aka sa password and security. Bayan ka taba shi, kai tsaye in ya shigo, so already a sama za ka ga waɗannan gurare ga su nan da kake gani. So za ka ga an rubuta a Infinix Smart Lagos Nigeria. Hakan nan ma yanzu akwai wanda ya hau Facebook ɗinmu. So zai daɗe ina kallon wasu sirrika naka. Ta iya yiwuwa shi kawai ina kallon sirrikan ka ne, amma ba zai yi posting ba, ba kuma zai yi comment ba da sauran abubuwa makamantan haka. Kawai zai duba ne domin iga sirrinka da sauran wasu abubuwa. So da haka in kana so ka gano asalin gaba ɗaya dukkanin wasu wayoyi da ake hawa Facebook ɗinka, so za ka taɓa wannan see more ɗin. Bayan ka taɓa see more ɗin nan, a yanzu da kuke gani kun ga yadda a wayoyin da ake hawa Facebook ɗinmu da su. Idan ka hau kai ɗin kanka, za ka ga an rubuta active now. Already yanzu mu da muke akai, gashi nan an rubuta mana active now. So wanda ya hau kuma na gaba shine za ku ga gashi nan a Infinix Smart Lagos Nigeria, ya hau misalin awa 16 da suka wuce. Sannan kuma ga wata nan an rubuta Android Lagos Nigeria, da Chrome browser aka hau. So duk wacce aka hau da Chrome browser, misali in dai a Abuja ne. So kamar yadda kuke gani, na gaba kuma gashi nan ya hau da Android ne kuma a Lagos a Nigeria, kuma misalin awa 16 da suka wuce baya. Sannan in kuka duba haka za ka yi ta gani. So amma ta yaya za a yi ka gano ko kuma ka fitar da wannan wanda yake hawa Facebook ɗinka? Idan kuka duba nan gefen wayarku, hannun damar wayanku, za ku ga wasu alamu ga su nan kamar an rubuta ɗigo-ɗigo guda uku. Ban san dai abin da aka rubuta a wayanka ba. So mu dai ba a nuna ɗigo-ɗigo ɗin ba, amma dai ga alamun su nan an yi mana su dishi-dishi. So sai ka taɓa kan gurin kamar yanzu idan kuka gani. So in kana so ka kai reporting ɗinsa, za ka ce not you. So kaga za ka kai reporting ɗinsa ma, amma kai tsaye kawai kada ma ka kai reporting ɗin. Abin da za ka yi kawai, kai log out. So bayan ka yi log out, kamar yadda kuke gani, zai fita gaba ɗaya. So duka haka za ka bi ka dinga ciccire su duk wanda ya hau. So ko da ya hau dai, ba za a nuna masa komai ba, ba kuma zai sake buɗewa ba. Kawai shawara mafi ala, bayan ka ciccire su, abin da za ka yi, za ka koma baya insha Allahu abin da za mu nuna. So kai tsaye yanzu za mu koma baya misali. So bayan mun koma baya, abin da za ka yi, za ka iya zuwa ka zo ka canza password ɗinka saboda gudun waɗannan bayan ka gama cire su kenan. So kai tsaye yanzu za mu iya koma. So in kana so ka gani ka cire gaba ɗayansu ma, za ka zo nan gurin da aka rubuta log out of all sessions. So kawai sai ka taɓa gurin. Bayan ka taɓa gurin, kawai za ka taɓa wannan log out ɗin misali. Bayan ka taɓa gaba ɗaya, yanzu kai tsaye za ku ga iya mu ne da muke amfani da ita, gashi nan iya mu ne a kai. Kawai abin da za ka yi bayan ka yi wannan ɗin, sai ka zo ka canza password ɗinka na Facebook ɗinka. So idan kai hakan shine zai baka damar duka wani wanda yake hawa Facebook ɗinka ta cikin wayarsa, ko da ya hau, ba zai sake gani ba. So ko da dai baka canza ma password ɗinka ba, misali ko da ka canza password ɗinka ko da baka canza ba, idan har ma baka canza password ɗinka ba, zaka iya zuwa kana so idan ya hau a yi maka notification cewar ya hau. So zaka iya jawowa zuwa gurin nan da aka rubuta get alert about unrecognized logins. So sai ka taɓa kanshi. Bayan ka taɓa kanshi, zai kawo maka wannan fuskar. So sai ka taɓa wannan editing kenan.
Bayan ka taɓa editing, so za a yi maka notification, sai ka taɓa wannan kan notification ɗin ka yi saving. So nan ma za ka iya ka taɓa, za ka ce a get notification, sai ka yi saving. So nan ma za ka iya zuwa duk wanda kake so a tura maka, za ka iya ka shiga gurin domin a tura maka. So ya danganta dai ga gurin da kake buƙata, ko da in kana buƙata ma a email ne. So kawai bayan ka gama da wannan, shikenan, ko da ya hau, so za a yi maka notification cewar ya hau domin ka san irin tsarin da za ka bi.
A mun gode, mun gode sosai da sosai yan uwa. Kada ku manta ku yi wa bidiyon nan liking, sannan ku tura shi zuwa yan uwa. Mun gode, sai mu tara a bidiyo na gaba.